Ni dai in dai akai a ra'ayina ne, in dai ɗan Afirka kake, da ka je Afirka ta Kudu neman kuɗi, gara ka yi zama a Afirka ka duk wahalar da za ka sha da ka je wannan ƙasa neman kuɗi. Dan ba su san darajar ɗan mutum ba, su san darajar Afirkan ba, wai a matsayin ka baƙi ba su san wannan daraja. In sun ka tashi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar ni, bayan ƙasashen Larabawa da nake ganin suna ƙin baƙin haure da suke zuwa ƙasarsu, musamman 'yan Afirka, duk da su maza Laraban za a ce musulmi ne, kuma yawancin 'yan ƙasashen da suke zuwa ƙasashen su musulmi ne, amma za ka ga Larabawa suna takura musu, suna cin zarafinsu. To ni bayan su ban ga waɗanda ga su 'yan Afirka ne baƙaƙe amma suke cin zarafin 'yan uwansu baƙaƙe masu zuwa ƙasarsu ba irin 'yan ƙasar Afirka ta Kudu ba, South Africa. Kamar mutane ne kwata-kwata da kai sai kamar rasa wani irin mutane ne. Ga su baƙaƙe, ga su Afirkawa, amma sun tsani baƙin haure da ke zuwa ƙasarsu neman kuɗi. Sun tsani su ga wani baƙo a ƙasarsu. Su kuma ga su ba kowan kowa ba ma a cikin Afirka. Ƙasar ba ta wuce mutum miliyan fiye da 60, 60 da wani abu, 60 da wani abu na. Mutane miliyan 60 da wani abu ƙasa. Kuma fa akwai fararen mutane waɗanda su kusan suna da kusan kashi 8 ma za a iya cewa, don sun yi kashi 7 cikin 100 Turawa na. Amma duka ba su ataken waɗanda, ba su kai ma waɗannan mutanen hari a matsayin waɗanda sun ka zo sun ka mulke su, sun ka amshe musu ƙasa kuma suka zama 'yan ƙasa da ƙarfin tsiya. Amma ba su tsane su ba, ba su kai musu hari a wuraren sana'arsu, sai 'yan Afirka 'yan uwansu baƙaƙe da ke zuwa can neman kuɗi. Ni ban san kowane irin mutane na Allah aji wannan ƙasar ba. Kwanan ga abin da yake ta kai da kawo a kafar sadarwa shine yadda suke kai hare-hare a 'yan ƙasar Nigeria da Ghana da Zambia. Akwai 'yan Zambia. Kai yawanci ma duk 'yan Afirka da ke zama can suna kai musu hare-hare. Wai suna zargin su da o sun zo ƙasar su, sun hana su aiki, sun amshe musu mata. Abubuwa ga sunan dai waɗanda ba su kama hankali, kai ko dabba ma bai wannan tunanin. In sun ka tashi rashin mutunci, za su zo su yi ma rashin mutunci. Wato idan ka ga abubuwan da suka yi ma 'yan Ghana da 'yan Najeriya, abin ya wuce tunani. Za ka ga mutum da sana'a shi sun zo sun iske shi, sun yi watsi da kayan sana'a, suna biya hanya hanya suna tambayar baƙi takardunsu. Su ba polisai ba, su ba sojoji ba, su ba jami'an tsaro ba, saboda wulaƙaici. Kuma shugaban ƙasar da 'yan sandan ƙasar da sojojin ƙasar sai ka rasa ma su kuma wani iri ne. Kai har da likita fa, har da likita za ka ga sun je wai in dai akwai baƙi waɗanda suke zuwa a asibiti masu jinya, su ma su kore su. Kai wani irin rashin imani ne wannan? Ɗan Afirka yana ƙin ɗan Afirka. Wanda wannan gaskiya ne, muna ganin shi. To ba ka sanin wannan sai ka je Afirka ta Kudu. Suna wulaƙanta baƙi sosai fiye da yadda kake tunani. Fiye da yadda kake tunani. Ga su nan ga hili, sai ka ce ƙasar da ma ba ta da polisai, ba ta da jami'an tsaro. Suna yawo bakin anguwa anguwa. Na gani kwanan ga abin da ma sun kai har sai da shugaban ƙasar Ghana, gwamnatin ƙasar Ghana ta kira ambasadar ɗin ƙasar da yake can. Saboda abin ya wuce gona da iri, kamar su sun kafi kowace ƙasa a Afirka. Gaskiya, gaskiya waɗannan mutane sai a hankali. Gaskiya Afirka ta Kudu ko ba a cewa duka, amma dai yawancin matasan su 'yan zaune gari banza ne, ba matasa ba ne da suka san ciwon kansu. Kaji, ba matasa ba ne da suka san ciwon kansu. Dan abin ya wuce hankali, kai baƙi ɗan uwanka. Yau ƙasashen Afirka akwai wata ƙasa da za ka je baka iske 'yan wata ƙasa suna zaune cirani ba, suna zaune suna neman kuɗi? Babu. Kowace ƙasa sai ka samu akwai 'yan wata ƙasa da suke neman kuɗi a wannan ƙasa. Amma wai su sun samu wannan, wasu matasan ƙasar sun samu tsana 'yan Afirka. Kawai wai su abin da ya lalata musu ƙasa a tunanin su wai 'yan Afirka ne. Ban san kowane irin tunani na sun ka samu. Don haka wallahi ni dai a ganina da ka je Afirka ta Kudu neman kuɗi, gara ka yi zaman ka Afirka ko ƙasarka. Duk abin da zai dawo zai same ka, same ka. Dan su can ba su san darajar ka wai a matsayin ka baƙi ko ɗan Afirka ba. Su ba abin da ya dame su, in sun tashi za su je bakin hanya su ci maka mutunci, su wulaƙanta ka da sana'arka da komai. Kai ko kana da takardu Cikakkun takardu na neman zuwa, na neman zama, na zaman ƙasa, ba abin da dame su. In sun ka tashi za su wulaƙanta ka ne. Ina amfanin su?